Bayani kasa jikina yayi sanyi ya salibi gaba ɗaya.
Sani, ai ka yarda ka yi nauyin baki, ka gaya mata ne kana son ta kai?
Na gaya mata kuma baka sani ba. Da na gaya mata saboda kaga a gurin aikin nan namu muna ɗaukan dashi. To dashi lokacin ɗauka ya zo ɗaukan ta ce ta watan. Saboda haka sai na same ta nake mata bayani irin saboda tana shan wahala a rana da sauransu da zuwa a makare. Sai na ga me zai hana cewar nake gaya mata cewar ta bani rancen kuɗinta na dashin. Alabashi kaga idan na aure ta da su zan biya kuɗin sadaki da dukkan abubuwan da ya kamata na auren. Kaga daga baya sai na biya ta in na zo ɗauka ta.
Dan Allah Sani, tunda dai abun nan dai kai ma ka tattara ka haƙura, bai kamata a dada nan agogo baya ba. Ni yanzu ta riga ta fahimce ni, na fahimce ta. Ya kamata kawai ka tattara ka fita.
In fita?
Eh.
To na fita.
Ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali tunda dai na riga na shiga sai kai ficewar ka kawai fit.
Na fita.
To godiya nake.
A'a, wa alaikum salam.
Kin ga na shigo na zo miki kamar da mikiya. Wallahi saboda wancan sarkin sa aiki. Kin ga yanzu idan ya je gaba na ai ya haƙura ko? Daga fa ya shigo. Hauwa da faman shayi sai ka ce wani buzu. Hauwa ba na abinci kamar wani rumbu. Da wallahi din na gaji da al'amuran shi.
Kuma ni ma wallahi kin ga baƙi zan yi.
Baƙi, shi yasa tunda na shigo nake jin ƙamshi kenan. Lalle, kina da manyan baƙi yau. Bari to ni in shiga daga ciki. In kun gama sai mu tattauna abin da za mu tattauna ko?
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Ah, Amira. Yaya kuma haka? Kin sa na to ina ta faman gudu ina ta sauri in zo in ga walwalar da na saba gani a wannan fuskar. Kuma sai na ganki a ciskule. Ya haka? Ko dai dadewa ne ban ƙara so bai sa ki jin haushi. Me ba da ke na ganki kina fushi? Ban saba ganin ki haka ba.
Kabiru? Me ya kawo ka cikin gidan nan?
A Amira, yi mata bayani ta ji abin da ya kawo ni gidanki.
Tambaya nake, me ya kawo ka cikin gidan nan? Maci amana?
Ke! Kar ki ƙara kira na da suna maci amana, kin ji ko? Abin da kika gaza samar min a cikin gidana, shi na zo in samu a wannan gidan. Ni ba ɗan iska ba ne. Ya za a dinga wahalar da ni in ɗauko abincin ka cikin gidana ba zan ci shi sanda nake so ba. Duk wani abu na kiyayewa da mutuntawa ba na samun sa a cikin gidana. Kuma sannan ki ce ba zan je inda na ga dama ba. Auro ni kika yi? Eh, ni da kewaye mijin. Ko ɗanki ne ni, haifata kika yi? Dole na yi abin da na ga dama kuma na zo nan ɗin duk abin da za a yi. Wannan ita na zaɓa Amira, ba tunanin ki aboki aikin ki bace, to ita na zaɓa a matsayin matata ta biyu. Duk abin da zaki sai dai ki.
Tabbas na san abin da ne ban kyauta ma kaina ba. Kuma duk wata mace idan dai za ta ɗau rayuwarta da haka ba za ta ga da kyau ba. Ya kamata cewar mu san aurenmu ya fi aikinmu. Sai yanzu na gane sakacina ne. Ashe dama wata jira take ta ga inda ka gaza ta kai maka hari. Lallai wannan ya zama izina a gare ni. Wannan ya nuna cewar kulawar gidana dole tafi aikina. Tunda daga yadda ta faru da ni.
Ke ƙarya kike. Ah, to alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance a cikin wannan shiri namu na gidan aure. Kun ga irin yadda mataye suke wasa da damammakin su, kuma kun ga dai gashi tana tunanin irin aiki waye-waye da sauransu. Kullum muna ƙara nuna muku cewa sakaci da mataye suke yi su riƙa ganin cewar ai wancan ai ƙawa ce, ai ba komai, ai kaza ai kaza. Ta tura ta ne dan burga.
Haba da Allah.
Tana tunanin a wannan kewaye kake nan gurin.
Da gaske? Kai ni ban yadda ba wallahi tallahi.
Ga ta yasa ido nan ta zo. Wannan yasa ido ce. Ga mai sinacin. To muna fata dai za a kiyaye da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shiri namu na gidan aure, kuma da fatan za a kasance da wannan kamfani namu na ARA Movies Nigeria Limited domin kawo muku shirye-shirye sababbi kyawa masu amfanarwa.
Masu daɗi. Yau.
Yawa ga yasa ido nan ta zo.
To jama'a assalamu alaikum, tare da ni Maimuna Muhammad.
Ku sha kallo lafiya.
Ga kuma amarya ba kya girki.
Wallahi tallahi.
Ta tattara kayayyakin ta